Canja kuɗin Najeriya, lallai 'yan damfara za su ci kasuwa idan ba a kula ba. A halin yanzu dai za mu iya cewa babu wanda bai san da wannan labarin na canja fasalin kuɗin Najeriya ba, wanda tuntuni gwamnatin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Buhari ta fitar da sanarwa a kai. Tun dai bayan fitar labarin na canja fasalin kuɗin, an yi cece-kuce sosai akan lamarin, inda jama'a suke ta bayyana ra'ayoyinsu, wasu su ce hakan ya yi kyau kuma zai kawo ci gaba, wasu kuma su ce tsantsar mugunta da rashin tausayin talakawa ne ya sa gwamnati za ta canja kuɗin. Waɗanda suke kallon abin a matsayin ci gaba sun kafa hujja ne da cewa akwai maƙudan kuɗaɗe hannun 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane da kuma ɓarayin gwamnati daga cikin 'yan siyasa, waɗanda dokar za ta tilasta su su fito da duk kuɗaɗen da ke hannunsu ko kuma su yi asarar kuɗin. Su kuma waɗanda suke ganin mugunta ce ta sa gwamnati ta kawo tsarin canja kuɗin sun kafa hujja da cewa akwai mutanen ƙauyuka masu maƙudan kuɗaɗe a hannunsu da suka samu ta hanyar ayyukan gona da kasuwanci, sannan kuma tun da suke ba su taɓa kai kuɗinsu banki ba saboda ba su ma yarda da ajiyar kuɗi a banki ba. Haka kuma su irin waɗannan mutanen ƙauyukan yawancinsu ba su yi karatun boko ba, don haka ba su da wayewa akan wasu abubuwa na zamani. To su ya za su yi da kuɗaɗensu kenan? Sai dai suna ji suna gani su yi asarar kuɗinsu kenan? Sannan kuma ko da ma a ce an yi musu hanyar kai kuɗin banki, to zai iya zame musu gagarumar matsala, musamman idan kuɗin suna da yawa, saboda halin da ƙasar take ciki na yawaitar masu garkuwa da mutane. Sai dai mun san dole gwamnati tana da kyakkyawan tsari akan wannan. To baya ga haka kuma akwai wasu muhimman al'amura da ya kamata kowa ya sani, domin kuwa tabbas 'yan damfara za su iya amfani da wannan lokacin na canja fasalin kuɗi domin su yashe tattalin arzikin wasu, kamar yadda masu yasa suke yashe rijiya. To yanzu dai kafin mu fayyace muku wannan al'amari, bari ku ji bayanin gwamnan babban bankin Najeriya wato CBN mai suna Godwin Emefiele, domin canjin kuɗin ta nan zai fito, inda ya takaitaccen bayani akan lamarin wanda kuma za mu fassara muku abin da ya faɗa a cikin harshenmu na Hausa.
CBN Act 2007, the management of the CBN
Bankin CBN ya samu kuma ya amince da buƙatar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari
Buhari to redesign
domin sake fasalin kuɗin Najeriya a kuma fitar da su a kan matakin Naira 200, Naira 500 da kuma Naira 1000.
500 naira and 1,000 naira levels. In line with this approval, we have finalized arrangement.
A tsare-tsaren canja kuɗin mun gama shirye-shiryenmu, inda sabbin kuɗaɗen za su fara yawo daga 15 ga watan Disamba shekarar 2022 bayan shugaban ƙasa ya ƙaddamar.
The new and existing currencies shall remain legal tender and circulate together.
Tsoffin kuɗin su ma za su kasance masu amfani, wato za a ci gaba da amfani da su tare da sabbin kafin wa'adin da aka yanke wa tsoffin kuɗin ya ƙare.
Shall cease to be legal tender.
Idan kun lura a cikin bayanin gwamnan CBN ya ce za a canja kuɗin Najeriya Naira 200, Naira 500 da kuma Naira 1000. Wato dai babu wani kuɗi sama da Naira 1000 wanda za a yi. To amma kuma tun farkon ɓullar wannan labari na canja kuɗin Najeriya, sai aka ga hotunan wasu sabbin kuɗi ana ta yawo da su, ana kuma cewa su ne sabbin kuɗin da za a fara amfani da su a ƙasar ta Najeriya. Kuma kuɗin sun haɗa da Naira 500, Naira 1000, Naira 2000, Naira 5000 da kuma Naira 10,000. To wannan da ya tabbatar da cewa ba komai ba ne face shirin 'yan damfara, domin kuwa da alama su ne suka ƙirƙiri waɗannan sabbin kuɗi, suka kuma ce su ne kuɗin da za a fara amfani da su a Najeriya. Wato idan mutum bai sani ba sai kawai ya ji wababab an rubta da shi. Don haka gwamnati da hukuma sun yi jan hankali, kada ka sake wani ya kawo maka wani kuɗi sama da Naira 1000 ya kuma ce kuɗin Najeriya ne. Bari kuma ku ji wannan bayanin daga bakin daraktan kuɗi na babban bankin na Najeriya mai suna Ahmad Bello Umar.
Na ga bidiyo da yake yawo an ce wai akwai 2,000, 5,000, wasu ma sun ce da 10,000. Ya daɗe tun kan a ƙaddamar da wannan canjin ne mutane suka yi ta yawo da shi. Kamar na gama wata mata ce kuma ta sa wani bidiyo ta ce wai mutane sun sa kuɗi a buhu har ya riɓe ba su ba mutane ba da sauransu. Gaskiya shine ba wani ƙarin sabon kuɗi da za a yi sama da 1,000. Saboda haka ba 2,000, ba 5,000 ko wani 10,000 da suke magana. Kuɗi wanda ya fi mafi daraja a ciki 1,000 ne. So ba wani dalili, ba kuma niyan ƙarawa yanzu. So jama'a kada su yi a hankali, kada wani ya zo ya ce masu akwai wani sabon 2,000 ko 5,000 ko 10,000, su je su ba su kaya, su ba su takardun yayi. So ba wani kuɗi da ya wuce 1,000. Saboda haka jama'a, in ma sun ga irin wannan mutanen, mun ba su yara su gaya ma hukuma mafi kusa. Dan yan damfara dai kawai suke so su sa mutane su yi asara kawai.
Waɗanne irin matakai za a ɗauka wajen kare sabon kuɗin da za a fito da shi don kada musamman mutanen da ke karkara su faɗa hannun 'yan zamba cikin aminci?
Insha Allah, daga lokacin da mai girma shugaban ƙasa ya ƙaddamar, kowa zai ga yanayin kuɗin. Ai za a nuna wa mutane hotunan su da kalan su da yanda abubuwa da za su lura da su. Su duk wani zare, wani tawada da aka yi amfani da shi da wani maki da za su lura da shi, duk za mu yi masu bayani. Har ma waɗanda ba sa gani za su iya taɓawa su gane wasu abu da za su gane wannan kuɗin 200 ne ko 500 ne ko 1,000 ne.
Sannan kuma akwai batun cire rubutun ajami daga kuɗin Najeriya, wanda kowa ya sani tun asalin kuɗin Najeriya akwai wannan rubutu na ajami a jikinsu. To amma yanzu an samu wasu da suke ganin kamar rubutun ajami Larabci ne, kuma suna ganin Larabci baya daga cikin yarukan Najeriya, don haka suka nemi dole a cire rubutun ajami daga cikin kuɗin Najeriya. Duk da cewa kuma wannan buƙatar tasu ba sabuwa ba ce, wato sun daɗe da kawo ta, amma sun sake dawo da maganar ne bayan sun ji cewa za a buga sabon kuɗi a ƙasar. To akan wannan ma dai Ahmad Bello Umar, wato daraktan na kuɗi na Najeriya, ya yi wani ɗan ƙarin bayani a kai, ga kuma abin da ya ce. Duk dai a cikin tattaunawarsa da Muryar Amurka.
Ko wasu sun kai ƙara sun ce a cire, wasu kuma sun ce kada a cire. To ka gani har yanzu ba wani abu ne, amma dai ina so in gaya ma mutane kowa ya kwantar da hankalinsa. Shugabannin bankin tarayya da kuma shi kansa shugaban ƙasa ba zai bari a yi abin da zai tayar ma mutane hankali ba. Saboda haka kowa ya kwantar da hankalinsa, ba wani damuwa da wasu ɓangare za su ɗauka da masu san da marasa so.
Shi ma dai tsohon sarkin Kano kuma tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, wato Muhammadu Sanusi Lamido na biyu, ya yi ƙarin bayani a taƙaice, inda ya tabbatar da cewa babu wannan zance na cire rubutun ajami daga jikin kuɗin Najeriya.
Babu gaskiya ko kaɗan a cikin zargin cewa za a cire ajami daga naira. Tun lokacin da aka fara maganar, mun yi magana da mutanen Central Bank, sun tabbatar min da cewa babu wannan maganar. Da maganar ta yi zafi, ni da kaina na yi magana da gwamnan banki, kuma gwamnan banki ya tabbatar min cewa babu wannan maganar ta cewa za a cire ajami daga kan naira. Saboda haka muna kira ga malamai don Allah a daina aiki da jita-jita.